Bayyana irin yadda zuciyarsu ta ƙeƙashe duk bayan abin da suka gani na girman Allah da isarsa da cikan ƙuduransa da kuma ikonsa, yadda ya tada matacce ya yi magana da sauran abubuwa da aka nuna musu na isa na Allah subhanahu wa ta'ala, amma zukatansu suka ƙeƙashe, suka yi ƙema dagas, suka ƙiyadda su bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Allah ta'ala yake cewa mumine a yanzu: afatatma'una, yanzu shin kuna sa rai ne, an yu'minu lakum, wa'innan Yahudawan zamaninku su imani saboda ku, su miƙa wuya ya zuwa ga kira da ake yi na addinin Allah subhanahu wa ta'ala? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhali wani ɓangare daga cikinsu ya kasance yana jin maganan Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan su juya maganan su canza mata yanayi bayan sun riga sun fahimta sun hankalta, wahum ya'lamuna, alhali suna sane. Masu irin wannan zuciyan kuke sa ran za su yi imani? Masu irin wannan tunanin kuke sa ran za su bi Allah yanda Allah yake so? A ɗazun na fara ambata mana hadisi wanda manzon Allah ya ambaci abubuwa guda huɗu wanda suke nuna alama ta rashin arzikin duniya da lahira. Abubuwa guda huɗu. Na farko shine ƙeƙashewar zuciya kamar yadda muka ambata. Na biyu shine bushewan idanu. Idan aka ce ƙeƙashewar zuciya, jama'a, shine ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, mutum ya san saɓon Allah yake yi, ya fahimci wannan abun wuta zai kai shi, ya fahimci abin da yake aikatawa zai kai shi ya zuwa ga fushin Allah, ya gane, amma sai ya kasa bari. To zuciya ce ta ƙeƙashe. Ƙeƙashewar zuciya kuma ke bayuwa ya zuwa ga bushewan idanu. Al-Imamu Shatibi yake cewa: walau anna aynan sa'adat latawakkafat sahaibuha bid-dam'i diman wa huttala, walakinnaha an qaswatil qalbi qahtuha, fa ya dai'atal a'mari tamshi sabahlala. Da ido ya ba da taimako ga ɗan adam ma'abocinsa, da idan ya dinga zubar da ruwa mamako mai yawa na hawaye. Amma me yasa ido bai iya zubar da hawaye a lokacin da ake karatun Alƙur'ani, ko a lokacin da ake wa'azi, a lokacin da ake tunawa bawa irin sakacin shi a rayuwa, a lokacin da ake tunawa bawa irin saban da yayi da kuma irin ukubar da Allah ya tanada ga masu wannan saban? Me yasa baya iya zubar da hawaye? Me yasa zuciyarsa ba ta rusunawa ta koma ya zuwa ga Allah? Yace walakinnaha an qaswatil qalbi kahtuha. Ƙeƙashewan idanu na samo asali ne daga ƙeƙashewan zuciya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu riƙa yin kuka a lokacin da muke karanta Alƙur'ani, musamman lokacin da kake karantawa kai kaɗai, ka riƙa kuka. Idan kukan ya ƙi zuwa ma, ka jawo shi, domin innamal ilm bitta'allum wa innamal hilm bittahallum. Ba abin da za ka iya yi in baka koya wa kanka ba. Idan har baka saba kuka akan al'amarin Allah ba, to ba ran da za ka yi. Koyawa zuciya ake yi, danna zuciya ake a karya ta, ta koma zuwa ga Allah, ta tuna cewa ita mai laifi ce, ta tuna cewa ita mai sakaci ce. Mutum sai ya bayi ya zuwa ga kuka na ido na hawaye. Domin rashin kukan ido na hawaye, a ce mutum shi bai taɓa zama ya yi kuka akan saɓon Allah ba, bayan dare da rana yana saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, alama ce ta ashaka, rashin arzikin lahira. Mun ji guda biyu: bushewar zuciya, ƙeƙashewan idanu ba su iya zubar da hawaye. Sai dogon buri. Dogon buri shine na uku. Mutum ya zama mai dogon buri, bai da jarin 50,000, amma yana da safin gidan biliyan 1. Ya ga wata mota ta miliyan 300 ta wuce, ya ce muna nan zuwa. Kaga wannan kam in ya samu hanya ta yahu yahu zai bi don ya sai wancan motan. Wancan burin nashi zai ja shi ya zuwa ga mai wancan sabon Allah don ya cimma wancan burin nasa. Shi yasa ba a son mutum ya tsawaita buri. Idan mutum na da dogon buri, ba zai damu ta ina zai biya wannan burin nashi ba. Yadda Allah subhanahu wataala ke bayarwa, yadda Allah shi ke rabawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ta'ala shi ke raba rayuwa, shi ke raba abin da za a yi rayuwa. Sannan kuma duk ƙoƙarinka, duk yunƙurinka, Duk kaiwa da komowanka, duk faɗi tashinka, idan Allah bai kaddara za ka samu wani abu ba, wallahi ba za ka same shi ba. Manzon Allah yake faɗa wa Mu'az dan Jabal daga cikin shawaran da yake basa. Mun tana wannan hadisin shahararre, ihfazillah yahfazu. Daga ciki yake ce masa, ka sani da a ce al'umma baki ɗaya za su taru saboda kai ɗan gata ne, ana son amfanar da kai da wani abu, ana son a cincida ka zuwa ga wani matsayi, ana son ka samu wata irin dukiya, ana son ka samu wani irin ɗaukaka. Manzo Allah ya ce ba su ba iya amfanan ka da wannan abin da suke so su amfane ka in ba Allah ya rubuta ba. In ka ga sun amfane ka, har amfanin ya kawo zuwa gare ka, dama Allah ya rubuta cewa zai zo gare ka. Sannan waɗannan mutanen dai na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu gaba ɗaya da za su haɗu, su kuma so suke su ga bayanka, so suke su cutar da kai da wani abu. In ka ga sun yi nasara, dama a rubuce yake za su kai zuwa ga wannan. Amma idan Allah bai kaddari zai faru ba, wallahi ba za su iya ba. To tuna wannan na sa mutum ya rage buri a rayuwa. Manzo Allah ya ce laysa al-ghina an kathrati al-ard walakin al-ghina ghina an-nafs. Wadata ta haƙiƙa ba shine yawan tara kadarori ba. Za a ga wani yana da filaye bai san adadi ba, sai an ce mishi filinka na wuri kaza, ya ce na ina, na gangaren ko na tudu. Bai san yana da fili a wuri kaza ba, bai san yana da shi a wuri kaza ba. Gidaje ga sanan sai da an daga ya saya, wani ma bai je ya gani ba. Motoci ko ga sanan a gida yanda kasan butoci. Kaga dai su ne masu arha yanda za a saya a zuba a gida, kaman haka za ka gansu ga sanan tsibi tsibi. Wata ma sai ta yi wata ba a hauta ba. Manzo Allah ce ba wannan ce wadata ba. Domin wanda bai da wadatan zuci, duk wayannan dukiyar da kake kallo, ji yake har yanzu bai samu komai ba. Ji yake har yanzu so mun taɓa ne tukunna. Yana hango wani wuri ne da bai kai ba tukun, saboda yana kallon cewa bai samu abin da yake bukatan ya samu ba. Me yasa? Dogon buri. Wannan daga cikin alama na taɓewar duniya da lahira. Sannan sai kwaɗayin duniya shine na huɗu. Alhirsu ala duniya. Alhirsu ala duniya. Kwaɗayi akan duniya. Kai kwaɗayin abin da ke wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah na da wasu bayi masu hankali da suka fahimci al'amarin duniya, sai suka yi mata saki uku, sakin da ba komai. Suka nesanta kansu da fitintinin duniya, domin inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Suka ga bari su yi nesa nesa da waɗannan, abin da ya zo musu su karɓa, amma abin da ya juya baya ba za su bi shi da gudu ba. Suka wadatu da abin da Allah ya ba su. Sun tashi suna nema, amma ba yaki halas yaki haram, sai na sai mota irin ta wane, sai na gina gida irin na wane, sai na kai matsayi irin na wane ba. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Da suka yi nazari akan duniya, suka gane ba matabbata bace, domin wasu daga cikin su iyayensu sun tafi. Idan iyayenka ba su tafi ba, kakanni sun tafi, wani ma bai taɓa ganin kakan shi ba. Idan kana ganin kakannin naka, zai iya yiwuwa a cikin 'ya'ya ko 'yan uwa ko makota, ba ma zai yiwu ba, tabbas ne sai an samu wani ya tafi. To ka fi shiga ta ne? Wala farqa illa anna sayraka abta'u. Ba bambanci tsakaninka da shi, face kawai tafiyan da mutuwa take zuwa gare ka, Allah ta'ala ya sa naka yayi nawa, nashi yayi sauri. In Allah ya ga dama yau kai ne, gobe ko an jima, baka da wannan garanti. Ina fata mun fahimta. Dan haka duniya ba wurin zama bace. Wanda yake mai hankali shine ke ɗaukan duniya wurin ƙetarawa. Kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabilin, kamar yadda manzon Allah ya ba da shawara ga Abdullahi dan Umar. Ka zama kaman bako, bako bai zuwa ya shantake, ya san akwai abin da ya kawo shi, da ya zo gari wannan abin da ya kawo shi zai fara fafutukan yi. Ba zai je ya ce bari in samu wurin hutu, bari in samu wurin yin kaza, wurin shaƙatawa, wurin yawo, wurin kaza ba. To bayan Allah masu hankali da suka kalli duniya suka gane ba matabbata ba ce, ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauki duniyan yanda ka san wani ƙaton teku ne.
Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Tekun da ake buƙata a tsallake, to ana bukatan jirgin ruwa ai. To sai suka ɗauki kyawawan ayyukansu a matsayin jirgin ruwan da za su hau su ƙetare wannan teku domin su kai gaba. To wannan ku ba zai tsira ba, ba zai sha ba? Duk wanda ya wannan ba zai kai gaba ba? Zai kai gaba, jama'a. To don haka shi yasa ba a son mutum ya zama yana da kwaɗayi akan duniya. Kwaɗayi akan duniya shi ke sa a yi gaba da juna, shi ke sa a yi yaƙi, shi ke sa a kashe juna, a yi gaba akan abin da bai kai ya komo ba. Allah ya tsare mu. To duk wannan kuma ɗabi'a ce ta Banu Isra'il, ɗabi'a ce mummuna da tajannahum ashaddan ahsan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Zaka same su kwaɗayin rayuwa gare su, tsawon rayuwa da jin daɗin rayuwa. To Allah sai ke cewa wa'annan mutanen su kuke sa ran wai su imani saboda wa'azinku, alhali wasu daga cikinsu malamai masu ilimi a cikinsu suna jin maganan Allah sai su juya maganan Allah su bata wata fasara ta daban, bayan sun fahimci abin da kyau, ba wai kuskuren fahimta suka yi ba, sun gane, amma saboda son zuciya sai a karya aya, a karya hadisi don ya goyi bayan son zuciyar mutum. Irin wanda ke da wannan ɗabi'a ba a sa ran alkhairi tare da shi, domin Allah ta'ala alkawarin aljanna ya yi ta ne ga wanda man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, mutumin da ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya iya danne zuciyarsa, ya hana ta abin da take so. Wanda ko duk ya bi wa zuciyarsa abin da take so, to shine wanda ya kasa, shine ƙasashe, shine gajiyayye, shine dan wuta a ran alkiyama. Allah ya tsare mu. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Ƙasashe shine wanda ya riƙa bin son zuciyarsa, zuciyarsa tana son wani abu sai ya biyar mata da wannan abu, kuma ya ta buri wa Allah cewa ya Allah kai mu aljanna. Irin wannan fusa ta Allah yake yi. Kana sabo kana ya Allah kai ni aljanna. Kaddara dan adam ne, kana cin mutuncinsa, kana zaginsa, kana keta alfarmansa, kuma kana ce yi mun kaza. Ai sai kaman kana marin shi ne ko kana watsa mishi kasa mai zafi. To balantana Ubangiji Allah subhanahu wataala da ya halice mu. Ashe wannan aya tana nuna mana mutum ya san gaskiya ya take ta ya fi tsanani, ya fi girma na zunubi a wurin Allah fiye da wanda ya yi kuskuren fahimta. Ashe haggwara jahili inda dama-dama a sabo, haggwara jahili akan malami mai danne gaskiya, ya santa ya fahimta, min ba'adi ma aqaluhu. Fa in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Idan baka sani ba kana cikin matsala, kakka yadda ka zama jahili, domin aljahlu aibun wa sahibuhu ma'ibun wa laysa lahu nasibun. Jahilci aibu ne, duk ko da mutum ya san jahili ne shi, idan da za a kira shi da wannan sunan sai ya ji haushi. Ko jahili ne ya san ba zai iya karanta ko ƙawa'idi ba, ya san ba zai iya karantawa ba, ba zai iya karanta baki ya tada ya ja ba, kaga ai ya kamata a ce mishi jahili ko? Amma za a ce jahili, ai zai dan bata rai haka kaman ba da shi ake ba, ko da ya san da shi ake. Da za a zo a dafa shi a ce jahili ana magana, to za a samu matsala da shi. Amma da za a ce mishi Allah gafarta malam, sai ka jana almajiri dai, almajiri dai. Me yasa? Saboda wannan sifa ce da kowa ke so, ita ko waccan sifa ce da ba wanda ke santa. Kakka yadda ka zama jahili. To amma da dama dama har gwara jahilin da ya yi ma Allah sabo akan malamin da ya san gaskiya ya danna gaskiyan ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kamar yadda suke cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Duk wanda ke da ilimi bai aiki da iliminsa ba, za a yi masa azaba tun gabanin a yi wa mushrikai azaba. Da shi za a fara kalaci a wutan jahannama. Jama'a, mu kiyaye wani abu. Idan aka ce malami, ba ana nufin wanda ya tara karatu yana tafsiri ba, ba shine kawai malami ba. Duk abin da ka sani na gaskiya ka zama malami a kansa. Ballighu anni walau aya. Duk abin da ka fahimta na gaskiya, to wannan ya zama ilimi a wurinka, ba jahilci ba ne. To idan ka ƙi aiki da wannan, to yanzu ka saba wa Allah, ka shiga cikin waɗanda za a iya fara kalacin wutan jahannama da shi. Allah ya tsare mu.
Kuma ka yi kamanceceniya da Yahudawa waɗanda sun san gaskiyan sai su take ta, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimci gaskiyan, wa hum ya'lamun, alhali suna sani. Wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da masu imani, qalu, sai su riƙa cewa amanna, ai mu mu'minai ne, mun yi imani. Wannan ana nufin munafikai kenan a cikin su, domin yanda ake da munafikai daga cikin Larabawa, haka ake da su kuma daga cikin Yahudawa. Yahudawan Madina akwai wanda suka ce sun yi imani, amma munafinci suka yi, sun koye kafirci a zuciyarsu, suka bayyana imani a fatan baki. To su waɗannan Yahudawan masu ilimi wanda sun san gaskiya, amma hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da ƙyashi suka ga cewa ba za su bi wannan gaskiyan ba. Idan suka haɗu da mutanen kirki muminai, sai su riƙa cewa kai, ai alhamdulillah, kai muna kan turba daidai, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya shirya da mu zuwa ga musulunci. Kai ai da bacin musulunci da muna cikin duhu, da bacin kaza da muna irin maganganu masu daɗi. Sai ka ɗauka cewa kai wannan aka bashi jagoranci mana al'ummar musulunci zai taimaka matuƙa, amma furucin baki ne bai kai zuciya ba. Qalu amanna, sai a riƙa ramai ramai cewa ai mu muna tare da ku, ai mu kaza ne, ai mu kaza ne. Har suke ba da wasu kulu na cewa kun ga waɗancan abokan zaman namu, suna magana akan Yahudawa sauran yan uwansu, sun san gaskiyan al'amarin nan, sun san manzon Allah annabi Muhammad shine annabin ƙarshen zamani, sun san kaza, amma sun kibi ne kawai, kaza kaza kaza. Jama'a, ko a yanzu ana samun irin mutanen ko ba a samu? Wanda ya san a zuciyar shi ba abin da ke zuciyar shi yake faɗa maka ba. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma idan yasu yasu suka je suka keɓanta da juna, qalu, sai su riƙa cewa junansu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum? Kowane irin wauta ne da ku, yanzu kuna ba su labarin abin da Allah ya muku buɗi da shi na ilimi, cewa annabi Muhammad annabin Allah ne da gaske, manzon Allah ne na ƙarshen zamani, shine aka faɗi cewa zai zo da sifofinsa a cikin Attaura. Kuna faɗa musu irin wannan maganan liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su kafa muku hujja da shi su jayayya da ku a gaban ubangijin ku ran alkiyama. Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ku daina irin wannan wautan ba? Ma'ana yasu yasu kenan suna jan kunnen waɗancan, suna nuna musu cewa abin da suke faɗi yana wuce wuri. Ma'ana babu laifi ku riƙa ɗan faɗa musu wani abu da zai musu daɗi don ku jiyo mana labarinsu, amma kada ku riƙa faɗa musu abubuwa masu yawan da za su kafa muku shi a matsayin hujja. Wannan shi ake ce mazulwa jahaini. Mummunan ɗabi'a ce mutum ya zama mai fuska biyu. Ka je wurin wannan ka nuna ai muna tare, ramai ramai ramai, ai kaza ai kaza ai kaza. Kana tashi kuma ka je wurin wancan suka ce ai wani ba ɗan iska irin shi, ai ba mutumin banza irin shi, ce ai muna ganin ka tare da shi, a kai ai ka kawai ina bin shi ne kawai mu dan ji dai abin da yake kai, mu san inda za mu taɗiye mishi kafafu. Jama'a, wannan ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce ta munafikai wanda ke kai mutum wutan jahannama. Haramun ne, haramun ne jama'a, mutum ya zama yana da wannan ɗabi'a na ya je wurin wasu da wata magana, ya je kuma wurin wasu da wata magana, ya zama la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Sannan kuma a hirɗinmu jama'a mu kiyaye kawunanmu daga barin fahimtar gaskiya kuma mu take ta. Aljannan Allah, Allah ya yi alkawarinta ne ga waɗanda suke iya tankwara zuciyarsu, su hana zuciyarsu abin da take so. Ba ya zama abin da kake so ne kake ƙoƙarin nemo mishi dalili domin ka goyi bayan shi ba. A'a, ya zama zuciyarka ne ke tankwarawa ta bi abin da Allah ta'ala yake so. Manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Ɗaya daga cikin ku baya zama cikakken mumini har sai abin da shi yake so a zuciyarsa ya zama taba'an, bi yake lima ji'tu bihi, ga abin da na zo da shi. Ashe a lokacin da ya zama kai ne kake nemo dalili ya goyi bayan son zuciyarka, ba addini kake yi ba kenan. Kuma da yawa mun zo wannan zamanin na la haula wala quwwata illa billah. So tari za ga mutum sai ya gama shirya me yake so, sai ya fara neman wace aya ta goyi bayansa, wani hadisi ne zai goyi bayansa, wace fatawa ce ta yi daidai da abin da yake so. Zai iya tambayan malamai 10, 9 su faɗa mishi cewa wannan abin bai halatta ba, sai ya samu ƙwara ɗaya sai ya ce akwai magana biyu, sai ya ce kaji malamin kirki. Shi fa wannan na ƙarshen na 10 ba cewa yi ya halatta ba, cewa ya akwai maganganu guda biyu, wasu sun ce ya halasta, Wasu sun ce bai halasta ba. Yanzu ko ƙuri'a za a yi, yanzu masu cewa bai halasta ba su 10 ne kenan. Fatawan ya halasta ƙwara ɗaya ne, sai ka ji ya ce yawwa, ai addini sauƙi gare shi, waɗancan sun tsananta kaza kaza da sauransu. To wannan ya nuna cewa mutum bautan zuciyar shi yake, ba Allah yake bauta mawa ba. Dole sai ka iya tankwara zuciyarka ta bi Allah tukunna, ta bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sannan zaka zama cikakken mumini. Rashin yin haka yana mai da mutum bawan zuciyarsa ne, wanda ko duk ya zama bawan zuciyarsa ba shi ba samun dacewa a duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce awala ya'lamuna, shin waɗannan masu faɗin irin wannan maganan cewa ana faɗa wa muminai wasu maganganu, wasu ilmomin da za su iya kafa hujja da su a gaban Allah, awala ya'lamuna, shin su waɗannan masu wannan maganan ba su san cewa annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ba su san cewa Allah ya san abin da suke sirrantawa ba kuma ya san abin da suke bayyanawa ba? Mana Allah ta'ala tambaya yi, ba tambaya da ake bukatan a bada amsa ba, tambaya ce ta ƙaririya. Mana Allah ya san fa abin da suke bayyanawa da abin da suke asirtawa din. Don haka maganan cewa ma wai suna faɗa wa muminai maganan da za su kafa musu hujja a ran alkiyama gaban Allah, magana ce ɓatacciya. Saboda kafin su furta wa muminan, Allah ya san me ciki cikin zuciyarsu. Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zukata. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Shi yasa ba a san mutum ya ɓoye mummunan abu a cikin zuciya. In za ka sa wani abu a rai, ka sa kyakkyawan nufi. Wallahi malam, idan kana da kyakkyawan nufi a cikin zuciyanka, ran alkiyama sai ka ga waɗannan manufofin naka sun zama aiki ga sunan a gabanka. Mutum yana da burin ya ga ya taimaka wa al'umma amma bai da hali. Yana da burin ya ga ya gina masallaci bai da hali. Yana da burin ya ga ya ɗauki ɗawainiyar marayu amma bai samu dama ba. Ran alkiyama kawai sai ya ga tarin ayyuka a gaban shi, ga su nan duk ya yi su. Me yasa? Burin shi ya kai shi zuwa ga wannan tagomashi. Da ya samu dama da zai yi, saboda buri ne na gaskiya. Wani shi ko abin da ya kudirce a ranshi shine, ina ma in samu dama in taɗiyewa ne, ina ma in samu dama in kashewa ne, ina ma in samu dama in naƙasawa ne, kai wane ya kai matsayi kaza, dan me za a ce wane ke kaza, dan me ba ni ke kaza ba, dan me kaza. Waɗannan abubuwan da yake ta burin ina ma ya samu daman yayi, bai yi ba fa. Amma a ran alƙiyama sai ga tarin zunubin gashi a gabansa, duk yayi su. Shine ma'anan wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Kakka yadda ka sanya wani makirci a ranka ko wani kulli a ranka. In kana da damuwa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, ko kaka kullace shi, zauna da shi, nuna mishi kayi min kaza ban ji daɗi ba, baka kyauta min ba, kayi kaza, kayi kaza. Kakka yadda ka bar kulli a zuciyanka. Mutuna wani sahabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune ya ce yanzu nan dan aljanna zai zo. Kawai sai ga wani sahabi ya shigo. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce shi ko sai ya gano me wannan yake aikatawa da har ya samu wannan tagomashin na zama ɗan aljanna. A cikin karatukan da muke yi mun taɓa karanta wannan kisa. Ya bi shi ya ce yana son don Allah ya bakunta a gidan shi ne na kwana 3, ya ba shi dama ya zauna tare da shi na kwana 3. Ya ce ba matsala. Ya ɗauka yawan ƙiyamun laili yake yi, saboda ya ga da in rana ta yi ba a ganin shi yawan karatun Ƙur'ani, yawan kaza, ba a ganin shi yana wannan kasuwancinsa yake da harkokinsa. Sai ya ɗauka yawan ƙiyamun laili yake, sai ya ga shi ma da daddare bacci kawai yake yi. Sai asuba ta yi tashi a daren farko, dare na biyu haka, dare na uku haka. Sai ce kai, ni fa abin da ya kawo ni gidan nan ba wai na rasa wurin kwana bane, ga abin da na ji manzon Allah yana faɗi. Me kake aikatawa? Ya ce to gaskiya ni dai ba zan iya tuna wani gagarumin abu da nake aikatawa ba wanda ya wuce duk kafin in kwanta bacci sai na cire kowa a raina, na cire komai a raina, duk wanda ya bata min in yafe mishi. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wataala ya bashi mai aljanna. Kaga shi an mishi albishir saboda manzon Allah yana da rai a lokacin. Ashe kai ma in ka ɗauki wannan ɗabi'an za a iya maka albishir ko da baka sani ba. Kuma Allah la yukhliful mi'ad, idan yayi maka wannan albishirin an gama. Amma ta yaya zaka samu? Sai ka yi aiki, sai ka danne zuciyar, sai ka yi haƙuri. Ai da ka ji an ce ka yi haƙuri an cuce ka ai. Ko? Da ka ji an ce ka yi haƙuri an taɓa ka ne ai. An maka wani abu wanda baka ji daɗi ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Duk waɗannan abubuwan ba su taɓa mutum, ba su sa mishi ƙaiƙayi a ran shi, ba su sa mishi damuwa. Allah ta'ala sai ce wa bashiri sabiri, haƙuri za ka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, yayi wa'azi, aka ce mishi mahaukaci, aka ce mishi mawaƙi, aka ce mishi kaza, aka ce kaza. Allah ta'ala sai ce mishi mai isbir ala ma yaqulun, yi haƙuri bisa abin da suke faɗi, saboda abin da suke faɗi yana cutar da kai. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mun sani cewa zuciyarka tana shiga kunci saboda abin da suke faɗi. Ashe duk in ka ji an ce ka yi haƙuri, to ya nuna cewa an maka wani abu ba daidai ba, ko kuma an maka wani abin da ba shi kake so ba. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin, kamar da Allah ta'ala ce wasbiru ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Muna fatan Allah ya sa mu zama cikin muhsinai masu kyautata aiki. Allah karɓi ayyukanmu, ya sa mu dace duniya da lahira. Za mu kwana anan insha Allah ta'ala. Ban sani ba ko akwai tambaya kafin malam ya mana addu'a.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات.